Yawan saɓa wa Allah yana sa a riƙa samun rashin albarkan gonaki, a yi shuka amma ba albarka, kaga ‘'ya'ya ‘yan kaɗan ko kuma ga su da yawa amma ba albarka. Wani yaka samu baya tsoron ɓarayin waje irin na cikin gida, da ya yi mantuwa a cikin gida bai kulle ɗakin shi ba, ko ya kai jaji sai ya da a guje ce na manta ɗaki na a buɗe. Amma idan ana yawan istighfari, ala nisantan saɓon Allah subhanahu ta'ala, sai Allah ya ba da ‘'ya'ya masu albarka, ga dukiya mai yawa da za ka iya ɗaukan ɗawainiyansu, wanda za ka iya ciyar da dukkan iyalanka da 'ya'yan da ka tara.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi ɗan tata na gidan man MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu yinin Ramadana na takwas a yau na wannan shekara ta hijiriya ta 1447, wanda ta yi daidai da 25 ga watan biyu na shekarar miladiya 2026. Muna nan dai a Suratu Shu'ara'i, da yardan Allah subhanahu ta'ala za mu tashi a aya ta 176. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. وزنوا بالقسطاس المستقيم. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين. وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة. إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Na'am. A ayoyi masu albarka na yau da za mu karanta, kissa ce ta Annabi Shu'aibu alaihi salam.
Yana daga cikin magabatan manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda Allah ya kawo annabinmu kissarsa domin ya sanyaya wa manzon Allah, ya rarrashe shi, ya kwantar masa da hankali bisa abubuwan da yake gamuwa da su daga mutanensa Ƙuraishawa da mushrikai. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, kazzaba ashabul aikati al-mursalin. Ashabul aikati wato mutanen kurmi, kurmi, domin inda mutanen Annabi Shu'aibu suke rayuwa, suna rayuwa ne a cikin kurmi, waje mai bishiyoyi manya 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 manyan bishiyoyi, shine kurmi. Sai ana kiransu ‘yan kurmi, ashabul aikati, wato masu rayuwa a cikin kurmi. Waɗannan mutane su ne mutanen Annabi Shu'aib. Su ma sun ƙaryata Annabi Shu'aibu ɗin yayin da Allah ya aike shi zuwa gare su a matsayin manzo ɗan saƙo. Su ma suna aikin shirka ne, aƙidansu shirka ne da bauta wa gumaka. Sannan kuma mutane ne masu tawayewa mutane mudu, wato ba sa taɓa wato auna maka abu in ka je saya a wajensu kamar yadda ma'auni yake, ba sa taɓa yin haka. Suna tampering da ma'auni, suna tawaye mudu. Ina fata an gane ko? To sana'arsu kenan. Ba ka taɓa zuwa ka auni wani abu a wajensu ko ka saya, ko abin da za a auna maka a sikeli, ka samu sun baka daidai wa daida, daidai kuɗinka, daidai ma'aunin, ba su haka. Aikinsu suna tawayewa. To waɗannan ɗabi'a mummuna ce, saɓo ne babba mai fusata Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan shirkan da suke kai kenan, shi ne dalilin da ya sa aka aika musu Annabi Shu'aibu ya seta su akan tafarki madaidaici na kaɗaita Allah, su bar shirka da bauta ma gumaka, sannan su daina wannan ɗabi'ar tawaye mudu da ma'auni. Shine abin da aka aiki Annabi Shu'aibu zuwa gare su. Idh qala lahum Shu'aibun, yayin da Shu'aibu ya je wajensu sai ya ce musu, ala tattaqun, wane ba za ku ji tsoron Allah ku bar wannan ɗabi'a ta shirka da haɗa Allah da wani ba? Sannan ba za ku bar wannan mu'amalan da kuke wa mutane ta tawaye musu ma'auni, duk abin da aka saya a wajen ku sai kun tawaye ma'auni ko kuma sikeli? Inni lakum, ni fa a gare ku, rasulun, manzo ne, aminun, amintacce. Na zo in faɗa muku gaskiya cikin amana, babu yaudara, babu ha'inci, babu ƙarya. Wannan sana'ar da kuke yi ba za ta ɓulle muku ba, tana fusata Allah. A kowane lokaci fushin Allah da azaban Allah zai iya saukan muku. Saboda haka ku daina kuma ku bi abin da na zo muku da shi. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah subhanahu ta'ala, ku daina, sannan ku mun biyayya sau da ƙafa. Abin da na ce ku yi, ku yi shi, abin da na ce ku bari, ku bari. Umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ni wannan wa'azin da koyar da ku da nake yi, da da'awar da nake yi gaba ɗaya, da isar da saƙon nan da yake na manzanci, wallahi ba na neman wani lada daga gare ku ko kwabonku. In ajriya illa ala rabbil alamin, sakamakona yana ga Ubangijin talikai, Ubangiji na da ya aiko ni da wannan saƙon ya ɗora mun wannan nauyin, shine zai sakanta mun. Saboda haka babban abin da nike so ku yi, ba wai ku bani kuɗin ku ba, bana buƙata, ku yi imani da ni, ku bi ni, ku mun biyayya, shine babban abin da nake nema daga gare ku. Kun ji abin da ya je musu da shi kenan, wai ya tada hankali a gari. Waɗannan abubuwan da ya faɗa musu, da wannan nasihan, da wannan gargaɗin da ya musu, wai shine fa an faɗi kalamai masu zafi. Ya ce musu kuma, auful kaila, ku riƙa cikawa mutane mudu, wala takunu minal mukhsirina, ku daina kasancewa cikin masu tawaye wa mutane mudunsu. Ku riƙa cika mudu idan za ku auna. Wazinu, ku riƙa weighing Wato sikeli kuma in za ku auna mutane, abinda ake aunawa akan sikeli, to wazinu bil qistasil mustaqim, ku auna wa mutane akan ma'auni sikeli wanda yake daidaitacce, ku daina tampering da shi, kuna warware shi, kuna kwance shi, yanda masu gidan mai waɗansu marasa tsoron Allah suke kamar manajoji, da yanda ake yi wa dai wannan abun nan mizani idan za a auna abubuwa, sai kaga an sake shi, waya ɗaya sai kaga ta nuna waya biyu, abinda waya ɗaya ne sai ta nuna waya biyu. To ku daina, ku seta shi daidai kuɗin mutum, daidai abin da za ku auna masu. Wala tabkhasun nasa, ku daina tawaye wa mutane ashiya'ahum, kayansu idan suka zo saya wajen ku ko auna. Wala ta'athaw fil ardi mufsidin, ku daina yaɗa ɓarna a doron ƙasa. Kuna yawo ku kafa wuraren ɓarna, ku yawo ku je can ku kafa club, ku je can ku kafa wajen abin wajen rawa, ku je can ku buɗe gala night, ku je can ku kafa sunuka, ku je can ku kasa abubuwa da wuraren ɓarna da ta'asa wanda suke rusa tarbiyyan al'umma. Ku daina yawo a doron ƙasa kuna kakkafa irin waɗannan wuraren. Gidajen karuwai ne, gidajen masha'a, gidajen kaza kaza, duka gashi nan. Ku daina yawo a bayan ƙasa kuna kakkafa waɗannan wuraren baɗala, wuraren ɓarna wanda suke lalata tarbiyyan al'umma, wanda suke shagaltar da al'umma, su ɗauke hankulansu daga bauta ma Allah, daga yin abin da zai amfane su. Su hana yara haddan Ƙur'ani, su hana yara zuwa makaranta, su hana yara zuwa kaza. Ku daina kafa irin waɗannan wuraren. Wattaqul ladhi khalaqakum, ku ji tsoron Allah nan da ya halicce ku, ya daidaita halittanku, ya ƙawata halittanku, ya kyautata halittanku. Ku ji tsoronsa. Wal jibillatal awwalin, kuma ya halicci al'umma ta farko da suka gabace ku. Ku ji tsoron wannan Allah. Alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, ko wanda ya halicce ku da waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun. Kamar yadda Allah ya ce a Suratul Baqara, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ku ji tsoron Allah, ku bauta wa Allah da ya halicce ku, sannan ya halicci kuma waɗanda suka gabace ku. Idan kuka yi haka, to za ku zamanto cikin almuttaqina, masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine saƙon da ya faɗa musu da buɗan bakinsu. Su kuma ƙalu, sai suka ce, innama anta minal musahharin, lalle tabbas mun tabbatar da cewa kai ɗin nan kana cikin wanda aka musu sihiri, domin baka magana cikin hayicinka, baka cikin hayicinka. Tabbas kai kana da sihiri a jiki, hankalinka ba tare da kai yake ba, kanka ba ɗaya ba ne. Domin su a wajensu mai hankali dai ba zai zo ya same su ya nuna musu cewa lalle suna kuskure a business ɗinsu da kasuwancinsu da harkokinsu ba. Ta ya za a ce muna tawaye mudu ba kyau? Ta ya za a ce muna tampering da ma'auni da sikeli? Ta ya za a ka faɗi haka? Ina jin kai taɓaɓɓe ne, ina jin sihiri ya shafe ka, kana da bugun aljanu a tare da kai. Ina fata an gane ko? Ta ya za a ce mu bar gumakanmu, mu daina bauta musu? Kai ne za ka nuna mana business, kai ne za ka nuna mana kasuwanci. Wa ma anta illa basharun misluna. Kuma ka zo kana ce mana wai kai manzo ne na Allah, amintacce, mai gaskiya, wanda baya yaudara. Kai ɗan 419 ne. E, kai ba komai ba ne, ba abin da ka fi mu da shi. Yawa, kai basharun misluna, mutum ne irin mu. Wa inna zunnuka laminal kadhibin. Mu mun tabbatar kai ɗin nan ba komai kake faɗa ba, kake rayawa, face kai kana cikin maƙaryata, kai maƙaryaci ne kawai. Azzannu anan bi ma'ana al-yaqin. Inni zanantu anni mulaqiya. Ha, khuzuhu faghullu. Yace na tabbatar anan zan faɗa wuta. Inni zanantu ba wai zannu bane, Wanda yake wato ghalabatu dhanni. A'a, mun tabbatar kai ɗin nan la, lamul ƙasami ne, laminal kadhibin, wallahi kai maƙaryaci ne, kana cikin maƙaryata. Saboda haka in kuma ka ce kai manzo ne na Allah na gaske kamar yadda kake rayawa a yanzu, to in ka isa, fa asqit alaina kisafan minas sama'i, ka faɗo mana da wani yankin sama, ka umurci sama, wani ɓangare na sama ya dare, ya yanko, ya faɗa kanmu. Ku duba abin da suke neman makansu, suke roƙo. Fa asqit alaina kisafan minas sama'i. Ka roƙi Allah naka da ya aiko ka, ka ce ya yanko wani ɓangare na sama ya sako mana shi a kanmu, ya rubta a kanmu. In kunta minas sadiqina, in abin da kake faɗa ɗin nan gaskiya ne, kana cikin masu gaskiya. Mu ga sama ta faɗo mana. Ku duba ta'annuti fa irin na kafiri. Ku duba ta'annuti. Wannan shine wai taran aradu da me? Taran aradu da ka. To don Allah sama ta rubto, to ka murkushe ta, ka mutu, to nan ne za ka yi imanin? Nan ne za ka yi imanin? In saman ta rubto ta niƙe ka, ka mutu, ka faffashe, to me amfanin haka? A ta da kai ka yi imanin ko kuma ya ne, ko ka tafi kenan? To shine za ka samu a Suratul Anfali, Ƙuraishawa ma sun faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Wa qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw i'tina bi adhabin alim. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Su na Makka sun roƙi ne Allah, in Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da gaske yake manzo ne na Allah, kuma abin da ya zo da shi gaskiya ne daga Allah, to wai Annabi ya roƙi Allah ya sako musu da waɗansu ruwan duwatsu daga wutan jahannama kawai, su yi ta zuba a kansu a Makkan gaba ɗaya, a yi ruwan duwatsun jahannama. Idan wannan bai samu ba, any available azaba, aw i'tina bi azabin, kowace irin azaba dai, amma da sharaɗi, alimin, mai raɗaɗi, mai shiga jiki. Ka roƙi Allah ya kawo mana irin shi. Ka duba. Sai Allah ya ce Annabi, wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai taɓa yi wa Makka, birnin Makka, irin wannan azabar ba, matukan kai Muhammadu kana rayuwa a cikin Makka. Allah ba zai taɓa yin haka ba. Sannan na biyu, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Bayan manzo Allah ya yi hijira ya fita daga Makkan, to sai Allah ya ce to ba zai saukar da wannan azabar ba matukan akwai ɗaiɗaikun mumunai a cikin Makkan suna istighfari. Wato waɗannan mugaye ne, wato a haɗa duk a halaka mutanen Makka, to ba zan yi haka ba matukan kana ciki ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu to Annabi da ya fitan fa, ya ce akwai ɗaiɗaikun mumunai da ba su samu daman hijira ba, suna nan suna istighfari, suna tasbihi, albarkacinsu ba zan saukar ba. Shi yasa aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine security Makka a lokacin. Abu biyu ne suke riƙe a waje su kare daga, su amintar da wannan garin, su amintar da wannan al'umma. Na farko shine kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin jama'a, to shi wannan ma kanshi security ne. Na biyu, tunda ba manzo Allah yanzu ya rasu ya koma ma Allah, to the second security shine istighfari. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Matukan mutane suna istighfari, bi ma'ana me istighfari? Shine hanuwa daga barin saba wa Allah. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Idan kuna istighfari, kuna hanuwa, kuna withdrawing daga saba wa Allah, kuna janyewa, kuma bayan kun janye kuna neman gafara ga abin da kuka yi a da, to Allah zai gafarta muku. Yursilis sama alaikum midraran, zai sako muku da ruwan sama mai albarka mai yawan gaske.
Wa yumdidkum bi amwali, ya wadata ku da dukiyoyi, wa banina, da ƴaƴa, wa yaj'al lakum jannatin, ya sanya muku gonaki. Ashe yawan saba wa Allah yana sa a riƙa samun rashin albarkan gonaki. A yi shuka amma ba albarka, ‘ya'yan itace ba albarka, kaga yawanci ba a yawan haihuwa. Wata da ta haihu ɗaya biyu, ko wani da ya haihu ɗaya biyu, kaga haihuwan ta tsaya. A yi ta zuwa bincike, a yi ta zuwa menene thesis, a rasa menene dalilin rashin haihuwan. Kaga ‘ya'ya ‘yan kaɗan, ko kuma ga su da yawa amma ba albarka. Ya kaga mutum ya tara ‘ya'ya bakwai, amma biyu ne masu kirki, masu albarka duk gidan kawai. Sauran ma sun addabi mutum. Wani ya ka samu baya tsoron ɓarayin waje irin na cikin gida. Wallahi tallahi. Wani da ya yi mantuwa a cikin gida bai kulle ɗakin shi ba, ko ya kai jaji sai ya dawo. Sai ya dawo a guje, ce na manta ɗaki na a buɗe, a gige a cikin gida fa. A cikin gida fa. Saboda za a kwashe mai laptop, za a kwashe abubuwa, za a kwashe, za a kwashe. To ya ka samu yawanci haka za ka samu. To amma idan ana yawan istighfari, ala nisantan saɓon Allah subhanahu ta'ala, sai Allah ya ba da ‘ya'ya masu albarka, ga dukiya mai yawa da za ka iya ɗaukan ɗawainiyansu, ga gonaki, ga ‘ya'yan itace wanda za ka iya ciyar da dukkan iyalanka da ‘ya'yan da ka tara. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. To shine yake ce musu wannan. A ƙala sai annabi, wane ne, annabi Hudu ko annabi Shu'aib, da buɗan bakinsa sai ƙala ya ce musu, Rabbi a'lamu, Ubangiji na ya fi ku sanin bima ta'amaluna, irin aika aikan da kuke na saɓo da alfasha da duk abin da kuke yi, ya fi ku sani, tare da faɗa da annabawan Allah, gashi kuna faɗa da ni, kuna ƙaryata ni, hadda cewa wai ni ma, wai ni mahaukaci ne, ni mai sihiri ne, kuna ce mun maƙaryaci. To bayan saɓon da kuke yi wa Allah, wanda Allah ya fi ni sanin abin da kuke masa na saɓo kala-kala, to ga wannan kuma kun ƙara wannan kan wancan. Saboda haka Allah ai ya san abin da kuke yi, da azabar da kuke roƙon Allah ya muku ɗin, ya saukar da sama, ya rubtar da sama a kanku, duk Allah ya san da wannan, kuma ya san abin da kuke yi ɗin. A in ya ga dama sai ya rubtar ai, ya yanko saman ya sake ta a kanku. Saboda haka ni dai nawa in isar muku da saƙo. Fakazzabuhu, suka ƙaryata shi dai gaba ɗaya. Fa akhadhahum azabu yawmi dhulla, sai azabar Allah Maɗaukakin sarki nan take ta zo ta halaka su. Wace azaba ne? Azabu yawmu zulla. Azulla dai shine inuwa. Inuwa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma mutanen Bani Isra'ila Suratul Baqara, wa zallalna alaihimul ghamama wa anzalna alaihimul manna wassalwa, kulu min tayyibati ma razaqnakum. A lokacin da Banu Isra'ila suka tsallake tekun nan da Annabi Musa, aka halakar da Fir'auna, ai sun tsaya stranded ne a cikin Sahara, babu inuwa, babu rumfa, babu bishiyoyi, Sahara ne. Shine Allah ya haɗo girgije da wani irin abin nan yana musu inuwa. Duk inda suka zauna sai ya zo dab da su, ga sanyi, ga abin nan yana musu inuwa. Duk inda suka je sai wannan abin nan girgijen yana bin su. To su waɗannan da suka ƙaryata Annabi Shu'aibu alaihi salam, sai Allah ya sako musu wani irin zafi a garin, zafi a garin, wanda digiri ɗin wannan zafin ya wuce misali. To suna neman duk inda za su je su fake, su samu inuwa mai sanyi. In sun je gindin dutse, inuwar dutse su samu, shi ma akwai zafin a nan. In sun je ƙarƙashin bishiya su samu akwai zafi. Sai Allah ya saukar da wani gajimare, wani irin girgije mai sanyi. Kowa sai yana gudu, yana zuwa ƙarƙashi, yana zuwa ƙarƙashi ya laɓe domin ya samu ya tsira daga wannan zafin, ya samu sanyi-sanyi. Ashe Allah ya yi haka ne don ya tara su waje ɗaya ya gama da su. Ya tara su ƙarƙashin duka, ku zo nan, ku zo nan, ga sanyi, ga wajen sanyi. Sai da suka tattaru gaba ɗaya, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya sako musu wutan kawai.
Wuta daga wannan girgijen kawai ya koma wuta gaba ɗaya faɗa kansu suka ƙone. Dama ya yi ne don ya tattaro su duk inda suke, su fito daga kowane saƙo da loko, su zo su taru a wannan ƙarƙashin wannan inuwan. Shine azabu yaumin zulla, azaban ranan wata inuwa da aka musu na wata girgije. Innahu kana azaba yaumin azim. Kai, wannan azabar, ashe wannan inuwar ba ta jin daɗi ba ne, a'a, girgije ce ta azabu yaumin azim, azaba ce ta wata rana mai girman gaske. Mina wannan ranan ba a mance da shi, ranan da Allah ya gama da mutane Annabi Shu'aibu. Inna fi zalika la'ayatan, lalle a game da wannan kissar Annabi Shu'aibu da mutanensa da sana'a da aika aikan da suke yi, ya ishi mutane aya da wa'azi ga duk wanda za su zo bayansu da duk wanda yake irin abin da suke yi ɗin nan. Amma duk da haka yau in ka duba mutane da ɗabi'unsu da mu'amalansu, wa ma kana aktharuhum mu'minin, yawancinsu ba sa imani da Allah. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka ya Muhammadu da ya kissanta maka wannan kissar, lahuwal azizu, shi mabuwayi ne ga dukkan waɗansu tsageru kafirai marasa ɗa'a da biyayya da ladabi ga Allah da girmama manzannin Allah da dokokin Allah. Arrahimu, mai rahama ne da jin kai ga waɗanda suka bi dokokin Allah, suka bi umurninsa, suka bi manzanni. Wannan kissar ta Annabi Shu'aibu ita ce kissa ta ƙarshe cikin kissan annabawan da Allah ya kawo mana a nan. Na farkonsu shine wanne? Annabi Musa da Fir'auna. Annabi Musa da Fir'auna. Ita kuma wannan kissar idan muka ɗauke ta, Annabi Musa da Fir'auna, za mu ga su kuma sana'an sihiri suke, masihirta ne. Masihirta ne. Duk wani mai sana'an sihiri ya je a aje wajen shi ya yi mawane sihiri, a binne mawane kaza, a lalata sana'arsa, a lalata dukiyarsa, a lalata auren shi, ko kuma a sanya masa wani ciwo a jiki. To kissar Annabi Musa ta zamanto masa ayatan, ta zamanto masa aya. Na biyu a kissar Annabi Musa, duk wani shugaba mai zalama, mai ta'annuti, mai cutar da al'umma, mai azabtar da su, sannan yana ɓarna a bayan ƙasa baya gyara. Kissan Fir'auna nan ma ta ishe shi. Sannan har ila yau, duk mutanen da ake ƙasƙantawa, ake wulaƙanta su, wai su ba ‘yan gari ba ne, ba citizen ba ne, a'a, su settlers ne, mu ne indigene, mu ne ‘yan ƙasa, mu ne ‘yan kaza. To kissar yanda mutanen Fir'auna, ƙabilan Fir'auna ta mu'amalanci Banu Isra'ila, su ne ake ƙasƙantawa. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Domin duk wanda ka samu yana aikin wahala, to Banu Isra'ila ne. Mutanen Fir'auna su Ƙibtawa ne, Alƙibtawa ne, su ne ‘yan mowa, su ne ‘yan bora wanda suke bautar da waɗancan. To Allah sai ya halaka su, ya share su, ya dawo da waɗannan da ake ganin settlers ɗin, ba ‘yan indigenes ɗin ba ne. Sai ya ce, "Kazalika wa aurathnaha bani Isra'ila." Aka gadan wa Banu Isra'ila wannan garin gaba ɗaya da abin da yake ciki, da gonakin da komai. Kamar yadda Ubayyu bin Salul, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce, "La in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhalla." Idan muka koma Madina, ‘yan gari, in ji munafikin na Abdullahi bin Ubay bin Salul, wato ‘yan Madina kenan, ‘yan gari, citizens, asalin indigenes na Madina, su ne asali al'a'izza'u, to za su fidda ‘yanci rani, settlers kenan, su ne wa Annabi Muhammad sallallahu da sahabansa. Allah ce ƙaryanka, qul lillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqina la yafqahun, ba sa ganewa. To wannan abun da ɗaɗɗe ne.
To wannan ya zamanto masu ‘yan waiwa ne, settlers ne, wane kaza ne, mu ne, kai ba ɗan asali ba ne, kaza kaza. To wannan kissar ƙabilan Ƙibɗawa, mutanen Fir'auna da kuma Banu Isra'ila, ta zamanto musu wa'azi. Yanzu akwai wannan ko babu shi? Kaga wa ma kana aktharuhum mu'minin. Shugabanni suna zalunci yanzu a duniyar mu ta yau irin na Fir'aunan ko ba sa yi? Kaga wa ma kana aktharuhum mu'minin. Sannan ana sihirin ko ba a yi? Wa ma kana aktharuhum mu'minin. Har yanzu wannan kisar bata zamantowa na baya wa'azi ba. Har yanzu ana committing abin da Fir'aunan yayi aka halaka shi, abin da masu sihirin suka yi aka halaka su, abin da waɗannan banu a mabiya Fir'auna suke yi aka halaka su. Har yanzu akwai wannan elements ɗin a cikin mutane har yanzu. Sai kisan wani annabi? Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi kuma a zamanin shi shirka ake yi, shirka ake yi. Sannan mutanensa suna masa izgili. To har yanzu ana izgili wa malamai, ana izgili ma wasu wa'azi, ana izgili ma jagororin musulunci. Babu wanda ya kai su shan izgili, musamman ma a duniya a yanzu, musamman ma a nan duniya. Za ka samu duk inda yake za ka ga an sa ido a kan shi. In dai kai mai addini ka fito kana neman zaɓe a nan, to musulman ma sun ishe ka ma kawai, sun ishe ka suka, sun ishe ka kaza kaza. Ya za a ustazu an yadda wa'azi, an yadda kaza. Mu duba kamar yadda aka sa Fantami a gaba a yanzu, ba wanda suka sa su a gaban ma irin musulmi. Amma akwai reverend fa, reverend yanzu yana gwamna. Akwai Reverend Jolly Nyame, da ya yi gwamna. Akwai abin nan, mataimakin shugaban ƙasa ma reverend ne, duka an yi. Amma da musulmi mai addini ya kunno kai, babu wanda ya kai musulman ma takalan shi, babu wanda ya kai su ma takalan shi. Da an ganka alama kana da addini, kana wa'azi, kuma abu ne a riƙa kawo kasussukan ka na da inda kake wa'azi, a ce Allahu akbar, so an sake layi yanzu. Za an shiga wajen dala, an shiga wajen dala. To kul man harrama, wa ya halatta, wa ya haramta malami ya nemi dala? Wa ya haramta? Akwai arzikin da Allah ya saukar ya ce keɓantacce ne na suwa ne banda wani. To idan haka ne, in za a yi ruwan sama, kar a yi a gonan malam ɗin, kar a yi a gonan malam ɗin, kar a yi gonakin mutanen kirki ɗin. To wannan yanda suka yi ta tsangwaman Annabi Ibrahim, wai ya koma kafinta, wai ya koma ƙera jirgi, ya daina wa'azi, a je a kalle shi, yanzu wa'azi ya gagara, an koma kafintiri. Har ana zuwa ana salamu alaikum Ustaz, ni ma zan kama gado na a mun gado, izgili. To su ma kaga har yau izgili ga mutanen kirki, mutanen Allah, har yau ba bashi ba. Wa ma kana aktharuhum mu'minin. Sai waye na uku? Annabi Lut, Annabi Nuhu alaihi salam. Ha, mun Ibrahim ai.
Ibrahim. Kana Nuhu.
Sai Lut. Hudu.
Nuhu, Nuhu.
Nuhu, Annabi Nuhu. To ai shine mai jirgi.
Kana na Ibrahim ne sai ka koma ciki.
Na?
Kana na Ibrahim.
Na shigo ne, ina na Ibrahim, Annabi Ibrahim ko? Sai na shigo na abun nan, to an bige, an bige. Two in one kenan. Yawa, two in one. Sai Annabi Hudu. Mun ji shi ma yadda ya buga da mutanensa akan shirka. Har yau ba a bar shirkan nan ba. Har yau ba a daina bokanci da tsubbace-tsubbace da shan jini da cultism da abubuwa dai ga sunan kala-kala, tsaface-tsaface, yau har yau ba a bar su ba. Duk waɗannan abubuwan shirka ne. Sai annabi wane ne? Sai Annabi Saleh. Shi ma ya haɗu da mutanensa, sun mai izgili, sun roƙi raƙumi, sun zo kuma ba su wanye lafiya da raƙumin ba. Sai mutanen Annabi Lut. An bar liwaɗin? Ba bari ba. Har ma an ƙara wani abu, shi ma mace da mace yanzu ma ɗigo. Kai, nan ma har an ci gaba ma, yanzu mutum dabba ma yake aure. Dabba, kaga mutum ya kawo jaka, ya kawo kaza kaza, an sa mata gown, an je kuma wai har ana karanta littafi, ana ɗaura musu a wajen ibada. Allah ne san wani irin littafi, Allahu a'lam. To na yanzu ta'annutin yanzu ma har ya fi na daɗin ma. Na da ba su san mace ta nemi mace ma ɗigo ba, lesbianism da babu shi. Liwaɗi ne dai kawai aka kissanta mana.
To amma har yau shi ɗin ma gashi nan birjik, ga kuma mata su ma sun shiga layi maɗigo birjik. Sannan ma an wuce wannan, yanzu kuma sai ka ga mutum ya kawo dabba ya ce ita zai aura, ita zai aura. Wa ma kana aktharuhum mu'minin. Duk yanda aka kifar da mutane Annabi Lut, aka halaka su, har yanzu mafiya yawan mutane suna aikata wannan abun nan. Wa ma kana aktharuhum mu'minin. Gashi nan ana ta yi. Sai wane ne? Annabi Salih ko? Sai Annabi Shu'aibu, tawaye mudu da tampering da abin. Gaya mun yau abin da ya fi shahara a kasuwanni. Ka je nan in za ka sayi mai a galan, sai ka tarar. Ka shiga kasuwanni, ka je mita in za ka sayi man mota a abin a wajen filling station. Ka je duk inda ka je yau mutane an kware. A mokaɗa wannan, a mokaɗa wannan, a abin a yanke ma fili ma in ka je a auna ka samu ba haka ba ne, amma kaza ka samu, gashi nan dai. Har yanzu waɗannan abubuwan, in ji Allah, wa ma kana aktharuhum mu'minin. Wala mafiya yawancin mutane ba su yi imani da Allah cewa akan in suna irin abun da waɗancan suka yi, abun da ya same su, su ma zai same su. Har yanzu kaman ba su yi imani ba. Sai in an karanta waɗannan kissoshi sai a riƙa ganin wannan abun duk ya faru da mutanen da ne, na yanzu in su yi kaman ba abin da zai same su, kaman ba abin da zai. Shi yasa kake gani ake ta ƙarawa, ake ta ƙarawa abun ma, har ma wani abun ma yana wuce na mutanen da ɗin. Alkawari ne da Allah ya wa annabi cewa ba zai halakar da al'umma tasa gaba ɗaya ajma'ina kamar yadda ya halakar da mutanen farko ba. Sai dai wani gu a yi girgizan ƙasa a kashe ɗaruruwa, wani gu wata bala'i wutan daji ya faru ya kashe ɗaruruwa, wani gu a samu ambaliyar ruwa, flood, ya kashe ɗaruruwa, ya tafi da gari. Amma wai a ce gaba ɗaya al'umma annabi yau babu ko ɗaya a doron ƙasa, Allah ya yi wa annabi alkawari cewa ba zai mu'amalanci al'ummansa da irin wannan mu'amalar ba. Ina fata an gane ko? Yawa, za a bar kowa yayi, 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 ran da mutuwa ta zo masa ya tattara abin da duka ya tafi da su kabari. Na'am, wala taziru waziratun wizra ukhra, ba wani wanda zai ɗauke masa. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Duk waɗannan abubuwan ana yi, sai dai mutane su gyara. Allah Ubangiji ya datar da mu. Na'am.
وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ce wa innahu, ina rantse muku in ji Allah, wawun ɗin nan wawul ƙasami ne, inna littaukidi gashi nan, hu, wato lalle lalle wannan alƙur'anin da ya ambata muku ƙissoshin waɗannan manzannin da al'ummansu, tabbas wannan alƙur'anin babu shakka, babu tababa, babu kokonto, la, lamun rantsuwa ne. Allah ce wallahi tallahi la tanzilu rabbil alamina ne. Wallahi ubangijin talikai, ubangijin halittu shi ya saukar da shi. Ƙur'anin nan daga Allah yake, shi ya saukar da shi, shi Allah ɗin, wallahi in ji Allah. Wannan ƙur'anin da kuka samu waɗannan ƙissoshin a cikinsa, to haka yake a wajen Allah, Allah ne ya saukar da shi. Nazala bihi ruhul amin, wato mala'ika Jibrilu, ruhin Allah na ruhin nan, amintaccen nan na Allah, wanda baya canja saƙon Allah, baya rage saƙon da Allah ya bashi ya kai wa annabawa, baya ƙarawa, amintaccen Allah a wajen wahayinsa, wallahi shi ya saukar wa annabi wannan alƙur'ani. Daga Allah zuwa Jibrilu, sai daga Jibrilu zuwa wa? Zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ar-ruhul aminu a nan shine mala'ika Jibrilu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr."
Ruhin Allah ne, Al'amin, haka Allah yake kiran Jibrilu, amintaccen Allah, wanda in ka bashi saƙo baya ragewa. Duk manzannin da suka zo nan duniyan, mala'ika Jibrilu ne ya saukar musu da dukkan saƙonnin Allah ya ba su. Ko ba inda aka taɓa samun Jibrilu ɗin nan ya rage, ko ya ƙara, ko ya tawaye wani abu, ko ya sa nashi wani abu a ciki sam, domin su la ya'suna Allah ne ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Ba sa taɓa saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ya saukar da wannan Alƙur'ani. Ala qalbika, ya saukar da Ƙur'anin gaba ɗaya a cikin zuciyanka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, litakuna minal munzirina, domin ka zamanto cikin masu wa'azi, masu gargaɗi, masu da'awa, masu kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah. Ƙur'anin nan Allah ya installing ɗin shi ne a cikin zuciyar manzon Allah, kai tsaye Allah ya saukar da Alƙur'ani. Domin manzon Allah bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Komai nashi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ne ke saukar masa da shi, sai ya cusa masa shi a cikin zuciya. A cikin zuciya. Kamar yadda ya ce a cikin Suratul Insan, "La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, thumma inna alaina bayana." Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, za mu tattaro maka Alƙur'anin gaba ɗaya Muhammad, mu yi installing ɗin shi automatically a cikin zuciyanka da memory ɗinka kawai. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, sai dai kawai ka ji harcenka yana karanta shi kawai. Sai dai ka ji harcenka yana karanta shi. Komai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne yake cusa masa kawai. To shi yasa za ku ji waɗansu mutane ma da suke bullowa suna ce su shehunai ne, ka ji wai ilimin wane ilmul ladunni ne, ilmul ladunni, wai daga Allah, shi ma bai da malami. Duk wanda zai zauna gaban malami ya yi karatu, to wannan wato tawayayye ne, ilimin shi bai kai ilimi ba. Shine za ku ji malam wane, shehin wane, ilimin shi ilmul ladunni daga wajen Allah, wa allamna min ladunna ilman, wato Allah ne ya sanar da shi direct daga Allah, ilimin ya fito kawai sai cikin zuciyan shi da memory ɗin shi. Yanda ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Nazala bihi ruhul amin ala qalbika", direct aka installing Qur'anin cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zaka gani. Su suna ganin ai in dai har a gaban malami zaka ɗauko littafi ka zauna ya karantar da kai, to baka cika malami ba. Su nasu su nuna maka sun wuce wannan, su direct ne daga Allah yake saukar musu ya cusa musu. Saboda su ma su kwaikwayi Annabi, su nuna su ma ilmul ladunni, irin wanda Allah ya koya ma wannan. Wa allamnahu min ladunna ilman, tsakanin Annabi Khidir da Annabi Musa alaihi salam. To ya ce, a wannan Alƙur'ani ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama da muka saukar da shi, muka yi installing ɗin shi, muka zira shi a cikin zuciyanka don ka zamanto mai wa'azi, bilisanin arabiyyin ne, da harshen Larabci ne, mubinin, bayyananne muka saukar maka da shi. Ƙur'ani ba da harshen Turanci ba ne, ba da harshen Hausa ba ne, ba da harshen Fulanci ba ne, ko Ibo ko Kanuri, a'a, bilisanin, da harshe ne na Larabci, mubinin, bayyananne ƙarara. To Ƙur'ani shi yasa duk yanda za ka yi sallah in ba da harshen Larabcin ba ka karanta Ƙur'ani ba za a karɓa maka ba. Ba za ka ce da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai ba, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai rahama mai jin ƙai, mamallakin ranar tashin kiyama, kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke abun nan, Allah mai girma, he ka yi ruku'i. Allah ya ji wanda ya ba masa. Allah mai girma, irin su Allah lekabo da waɗansu suke yi a daga wani abin nan ne, su sun nuna Ƙur'ani da kowane harshe ka karanta Allah zai ji. Alhalin ba a taɓa samun wannan ba. Saboda haka Duk yanda baka jin Larabci dai, sai ka koyi alhamdulillah da Larabcin nan, sai ka ce sami Allahu liman hamida. In ka ce Allah ya ji wanda ya ba masa, ba za a karɓa ba, don ba da Larabci ba ne. Tahiyanka sai ka karanta da Larabci. Yawwa, sura da Larabci, bilisanin arabiyyin mubin. Kuma duk wanda wai zai fassara maka Ƙur'ani da wani harce wanda ba da Larabci ba, sai dai ya kawo maka ma'anan shi kawai, ya kusanto maka da ma'anan. Amma in ba fassarar Larabci ba, ba za ka taɓa samun yanda kake son Ƙur'ani ya fassaru ba. Domin akwai irin wato salon magana da irin a iya juya harshen, in ba da Larabcin ba, ba zai fassara, sai dai kawai a kusanto maka da ma'anan kawai. Shi yasa tun da Allah ya challenge Larabawa da suke zamanin manzon Allah akan harshen Larabcin, fiyo Larabci bai ma gurɓace ba a lokacin, suka kasa kawo irin Ƙur'anin. Saboda haka duk wani a nawa ka ji an zauna wai America za su kawo wai Ƙur'ani a turo Alfurkan, turo menene menene, Balarabin asali na da na zamanin manzo Allah ya kasa kawo aya ɗaya. Wani ne a nan da Turanci ne, Bature ne, wai zai kawo maka Ƙur'ani, wai yayi defeating wannan, ba zai yi ba. Fa in lam ta'tu, fa in lam taf'alu walan taf'alu. Idan ba ku kawo shi a lokacin ba, Allah ce har abada ba mai kawowa. Allah sa mu gane. Wa innahu lafi zuburil awwalin. Kuma wannan Qur'anin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ambatan shi ma yana cikin littattafan da suka gabace shi. Zabura sun ambaci littafin nan. Akwai Alƙur'ani a cikin Zabura, akwai shi a Injila, an kawo musu bayanin Alƙur'ani. Akwai shi a menene? A Injila, akwai shi a Taura, akwai shi a Zabura, akwai shi a Sufi. Duk littattafan da suka wuce, zubur ɗin nan bi ma'ana kutubul awwalin, an yi bayani shi. Yanzu mu duba sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan, ko ya ce zalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra. Gashi nan, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalu wa'adan alaihim fit tawrati wal injili wal qur'an. Duk wannan alƙawari duk yana can cikin littattafan. Duk littafin da ya zo ya yi bayanin Alƙur'anin nan da zai zo daga ƙarshe, in ji Allah subhanahu ta'ala. Tam yayi? Ta, za mu tsaya a nan, gobe mu ƙarasa ayoyin mu shiga sabuwar sura da yardan Allah subhanahu ta'ala. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya shiryar da mu, ya sanya mu akan tafarki madaidaici. Ga tambayoyi kamar haka guda uku yau ma. Tambaya ta ɗaya tana cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara malam ilimi da lafiya, amin. Ina roƙon addu'a ga mahaifina, bayi da lafiya, da fatan Allah ya bashi lafiya, Allahumma amin. Allah ya bashi lafiya, ya sa kafara ne a gare shi. Allah Ubangiji ku kuma ya saka muku da alheri bisa ɗawainiya da hidima da kuke yi a kan shi. Da duk wani musulmi mara lafiyan da muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya bashi lafiya. Da wanda rashin lafiyan ta kwantar da shi da wanda bata kwantar da shi ba, da wanda yake yawo da rashin lafiyan ma bai san ma bai da lafiyan ma ba, duk Allah Ubangiji ya yaye musu, ya sa kuma kafara ne a gare su gaba ɗaya. Tambaya ta biyu tana ce, Assalamu alaikum rahmatullah, Allah yi wa malam albarka. Malam, wani dare ne ake sa ran dacewa da daren Lailatul Qadari? To manzo Allah sassala ya ce da an fi hasashen shi, man kana mutaharriyan Lailatul Qadr falyataharrahu fi lailati 27. Ma'anan hadisin fa ma'ana ne na kawo. A wanda yake kintata, yake so ya kintaci daren da ya lalube shi, ya lalube shi a daren 27, amma fa ya nuna yana barin wannan ranan, yana koma ko 21 ko da 3 da 5 da 7 da 9. Waɗannan yana ƙaura ya koma nan, ya koma nan, ya koma nan, ya koma can. Saboda haka idan mutum ya ce sai 27 kawai zai riƙa fitowa, to takan yi a wannan shekaran ya fito 25 ne, daren 25. Idan mutum ya ce can daren 25 shi zai riƙa makalewa, to takan yi yana 23. To idan mutum ya ce zai makale 23, takan ya fita can ya koma 29.
Me ya dace a yi? A rufe kwana 10n ƙarshen kawai da ibada, da izinin Allah duk yadda aka yi za a samu a cikin wannan daren. Allah datar da mu. Sai takarda ta uku tana ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani bawan Allah ya ba da sadakan Riyadu Salihina, wato volume 1 and 2 da harshen Hausa, wanda Associate Professor Jamilu Yusuf Zarewa ya fassara ga masallacin Almanar. Allah Ubangiji ya sakawa Associate Professor ɗinmu Malam Jamilu Zarewa. Allah Ubangiji ya karɓa maka matsayin sadakatul jariya. Yana da ƙoƙarin rubuce-rubuce na littattafai da yawa, da yawa suna nan, akwai wanda ma ba a fara buga ba. Allah Ubangiji ya ƙara wa ilimin shi albarka. Allah Ubangiji ya amfanar da al'umma da shi. Jazahullahu khairan. Allah ƙara ma rayuwarsa albarka, kuma Allah ƙara wa tamu albarka ɗin gaba ɗaya. Muna tawassuli da waɗannan ayoyin da muka karanta, Allah biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah Ubangiji ya yi ma wannan ƙasa tamu Najeriya albarka. Allah ba ma Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwan arziki. Shugabannin da Allah Ubangiji ya ba mu bisa ikonsa da baiwansa da luɗufinsa, Allah shirya mana su, Allah ya taɓa zukatansu zuwa ga abin da yake shine daidai. Allah ya buɗe idonsu ya nuna musu inda gaskiya take, ya buɗe kunnuwansu su riƙa jin abubuwan da suke faruwa na hakika. Allah ba su ikon gyarawa, ya azurta su da mashawarta na gari wanda suke ɗora su akan alkhairi, suke musu gargaɗi da kwaɓansu daga dukkan wani sharri. Allah ya wa jihohinmu na musulmi albarka da ƙasashen duniya na musulmi albarka gaba ɗaya. ‘Yan uwanmu da suka rasa rayukansu sakamakon irin wannan ta'addanci, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai a duk inda suke. Wanda suka rasa dukiyansu, Allah ninninka musu. Wanda suke hannun waɗannan mutane, Allah fito mana da su bisa lutufin Allah da rahamansa da sauƙin Allah subhanahu ta'ala. Su kuma masu yi, Allah shirye su in masu shiryuwa ne, in ba haka ba Allah Ubangiji ya magance mana su bisa ikonsa da ƙudurarsa da iradansa. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan man MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.